Na yi muku bayanin sanyin nan. Sanyin nan da kuke gani ba ƙaramin cikas yake kawo a cikin al'umma ba. Sanyi ne da kuka sani ba ƙaramin cikas ba ne, lalura ce wanda za ku ga mutum yana tafiya amma shi kaɗai san abin da yake. Na ce muku matakai biyar ne na sanyin nan. Sanyi mai sunan sanyi yake rikidewa ya zama toilet infection. Daga toilet infection zai rikide ya zama gonorrhea. Daga gonorrhea zai rikide ya zama staphylococcus. Daga staphylococcus sai ya rikide ya zama HIV. Shi wannan sanyin wallahi da kuke gani ba wai sai an je an yi wani abu ake samun HIV ba. Sau da nawa za ku ga an ce mace tana da HIV amma miji bai da shi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma بعد, السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, ina muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda yake inganta rayuwa da addini da lafiyar jikunanmu. Masu buƙatar magani da muka hada za su tuntuɓe mu a text message, za mu ce su kira mu. Masu buƙatar ƙarin bayani kuma za su kira mu da ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. To alhamdulillah, alhamdulillah, bayani ne akan abin da ya shafi sanyi. Wannan matsala matsala ce wadda ta shafe ka, ta shafe ki, ta shafe ni. Matsala ce ba karama ba. Kashi 100, kashi 85 cikin al'umma suna fama da wannan matsala ta sanyi. Sanyi dole ne ya zamanto yana cikin jikunanmu saboda ma'amala da muke yi da kuma irin cakuɗeɗeniya da muke yi da kuma ababen da muke amfani da su. So da yawa za ka samu tambayoyi bila adadin akan abin da ya shafi sanyi. Aure yana mutuwa domin sanadiyar sanyi. Rashin jituwa yana faruwa dangane da abin da ya shafi sanyi. Abubuwan da sanyi yake assasawa a cikin wani al'umma tamu yana da yawa. Muna roƙon Allah ya warkar da mu, ya ba mu lafiya. Sanyin nan, abubuwan da suke symptoms ɗin sanyi a jikin ɗan adam suna da yawa. Shi yasa so da yawa za ku ji idan mutum ya kira mu ya gaya mana matsala, za mu ce masa ya je asibiti, ya je ya yi test ko ya yi scanning. Ba mu san gaibu ba, ba duba muke ba. Irin bayanan da zai fito daga bakinka shi zai nuna mana irin abin da yake damunka, kuma su samu abin da muka ɗan gutsura muka faɗa ko kuma muka haɗa maka kai amfani da shi. To shi yasa muke cewa idan an kira mu akan wata matsala ko ma wace iri ce, za mu ce ka je an yi maka test ko ka je an maka scanning, domin ciwon kai mai tsanani ko kuma mu ce zazzaɓi mai tsanani, akwai abubuwan da suke kawo shi. Akwai malaria, akwai typhoid, akwai infection ɗin ma shi kan shi. Akwai abubuwan da suke kawo ciwon kai mai tsanani. Akwai jinnu. So mu ba mu san gaibu ba. Yanayin tambayar da za mu yi maka da kuma abubuwan da za ka je a gwada shi ne zai ba mu abin da muke tunani za mu sani akan abin da ya shafi sanyi. To ga mai buƙatar maganin sanyi wanda aka haɗa, to sai ya tuntuɓe mu. Duk wanda suke da wa'annan matsalolin, alhamdulillahi, subhanallah, la fakar, muna yi ne domin ku. Kuma duk wanda suke bibiye da mu a wannan tasha sun san farkon buɗe wannan tasha mun buɗe ta ne saboda mu riƙa faɗa ababen da mutane za su riƙa haɗawa suna amfani da shi. Na sha gaya muku cewa wanda muke faɗa mutane suna aikatawa da yawa, wallahi wasu suna samun natija ƙwarai da gaske. To.
To ga wanda kuma ciwon ya riga ya ci shi sosai, masu fama da wannan matsalolin, to za ku tuntuɓe mu, mu muku interview, sannan mu haɗa muku magani. Abin da ya shafi zafin fitar fitsari, ko kuma fitsarin ya riƙa fita yana rabewa, da mai macen da take jin zafi wajen saduwa, idan ana saduwa da ita kamar ana sa mata barkono, da macen da idan za ta yi haila sai an ta dingi ƙarin ruwa ko kuma matsanancin ciwon mara, da matar da take ƙaiƙayin gaba, ƙuraje suna feso mata ƙanana, ko kuma wasu ƙuraje guda biyu su zo gefen al'aurarta, su ba su fashe ba, su ba su tafi ba, da macen da gaban zai riƙa tsatsagewa kamar an sa reza, da macen da wani farin ruwa zai riƙa fita a gabanta, farin ruwan suna nan kala-kala, akwai mai kauri kamar koko fari kar, akwai mai fita milk color kamar ruwan madara, akwai mai fita kamar tsala nono, akwai mai fita daskararre kamar daskararren kitse ko gasara. Duk yana ɗaya daga cikin infection. Da macen da kuma ba ta da sha'awa a jikinta kwata-kwata, wanda namiji duk abin da zai mata ba za ta ji sha'awa ba. Da macen da gabanta ya bushe, ba wata mu'amala ta ni'ima a gabanta. So shi yasa za ku ga wannan bakaran, wannan bagiran, za ka ga mutum bai ma son ya kusanci matar tashi, saboda gaban a bushe yake. Ko da ya zo wajen saduwa, ita cikin ukuba, shi cikin bala'i, saboda gaban shi shi ma wani in ya gaba za ga yana tsatsagewa ko yana kwarjewa, saboda gaban nata a bushe yake, ba ni'ima ko. To masu fama da irin wannan matsalolin, da namijin da kuma shi idan ya fara saduwa da iyalin shi minti 2, minti 3, minti 5 ya daɗe kenan ya biya buƙatarsa, sannan kuma ba zai iya ƙara komawa ba, gaban nashi zai koma ya kwanta, jikin shi, gaɓoɓin jikin shi duk su mutu, ciwon jiki gaba ɗaya kama shi. Wani ma idan ya gama zai ji gaba ɗaya kan shi ya ɗau ciwo. Ga mai fama da irin wannan matsalar. Wani kuma ƙanƙancewar gaba ce wadda ba ta al'ada ba, ba ta ɗabi'a ba, ba ta halitta ba, wanda dama abinda muke magana a nan shine wanda dama shi tun tasowarsa asalinsa ya taso ƙaramin gaba gare shi. To idan ya rashin sa'a ya haɗu da matsalar sanyi, sai gaban ya ƙara ƙanƙancewa. To mai fama da wannan matsalar ya tuntuɓe mu. Idan ya zamanto sanyi ne ya sa gaban naka yake nokewa yake komawa ciki, ko kuma marenanka su riƙa zuƙewa suna komawa ciki, ko kuma marenanka ɗaya ya fi ɗaya, ko kuma marenan su riƙa zafi, ko kuma marenan su riƙa ƙaiƙayi, ko kuma matse matsinka su riƙa ƙaiƙayi, ko gaban naka gaba ɗaya ta ƙaiƙayi kai ta susa, ka shiga cikin mutane sai dai a ji kana susa, kar hannunka yana cikin jikinka, sanyi ya riga ya maka fata-fata. Ka tuntuɓe mu cikin yarda Allah da shawarwari da kuma magani kana buƙata, ka gwada ka jaraba ka gani. Sai ɓangaren abin da ya shafi wato ƙaiƙayin jiki, wani idan yi wanka ko wata idan ta yi wanka za ta ji ƙaiƙayi ya kama ta, kuma ba ƙuraje, ba wasu ƙuraje da za su fito a jikinta. Wasu kuma idan suka yi wankan ƙuraje za su feso ƙanana, wanda in an ɗan fasa zai ga ruwa yana tsirtuwa, wani irin ruwa. Wasu kuma a ƙurajen ne za su ɗan fito musu a fuska da hannu. To abu ya fara zama mataki na staphylococcus kenan. Sai kai ƙoƙari ko ki ƙoƙari maza maza ku nemi magani. In dai kaga har ƙuraje sun fara feso maka a fuska ko a hannu, yan manya manya sai su ɓace sai su dawo, ya fara ɗaukan mataki na staphylococcus. Kai ƙoƙari ka nemi magani, kai treatment, ka ɗauki watanni kana shan magani, ba wai sati biyu sati uku idan an ji sauƙi kuma a bari ba, irin shan maganinmu na Hausawa. So ga ba su ma da irin wannan, ko kuma ƙaiƙayin mutum ya ta susa a jikin shi. Wasu kuma maƙogwaron ne zai riƙa ƙaiƙayi cikin maƙogwaro, wani kuma kunnensu ne zai riƙa ƙaiƙayi, wani ido ne mutum ya kama susan ido, ya kama susan ido, har idan ya daina susan zai ga bai gani sai wani dundumu dundumu. Ga sunan masu irin wannan matsalolin da ya shafi sanyi. To idan kana fama da irin wannan matsalar sai ka tuntuɓe mu, sai mu yi iya abin da za mu iya duk inda kake insha Allahu rabbi a wannan duniya. In dai abin hawa na zuwa kuma akwai garanti, an ba mu dama Mu tura magani wannan ƙasar, za mu tura maka magani in Allah ya yarda. Sai ka jaraba, ka bar wa Allah kuma ikonsa. So shine ƙarin bayani akan abin da ya shafi sanyi. Duk mai buƙata, kamar yadda kuke kira, to ga lambobin waya nan da muke bayarwa, mutum zai kira ko kuma ya tuntuɓe mu. Sannan abu na gaba, shi treatment ɗin sanyi na sha gaya muku, mace ita kaɗai ba ta yi shi, namiji shi kaɗai bai yi shi. Idan kana da mata huɗu, to dukkan ku sai kun sha magani, ko sun ce ba su da shi, domin suna da shi. Abin da ke faruwa, wata ta fi ku shan magani, wata ta fi ku gyara, to shi yasa za a ga ta nata bai tasirantuwa, ko ta ce za a ga bai duk wasu alamomi sun to za ta ce ba ta da shi. To amma in dai kai kana ɗauke da shi, to ita ma sai ta sha magani. Wannan shine ƙa'ida na infection. Dama matakan na gaya muku, matakai huɗu ne na kusa-kusa. Akwai shi sanyin, sai ya rikide sai ya zama infection, toilet infection. Daga toilet infection zai rikide ya zama staphylococcus. Daga staphylococcus zai rikide, sorry, gonorrhea. Gonorrhea zai zama, sanyi ya rikide ya zama toilet infection, ya zama gonorrhea, sannan ya zama staphylococcus, sannan kuma shi sanyin da kuke gani yake rikidewa ya zama HIV. Wallahi sanyi yana rikidewa ya zama HIV. Ya zama wajibi mutum ya tashi tsaye domin samun lafiya da shi da iyalin shi. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da wannan tasha domin subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi, sai mu haɗa a wani makon. Ma'assalam.